Saboda Allah, duk abin da Fir'auna yake yi a bayan ƙasa a wancan lokacin, in ka cire cewan ga Annabi Musa, ga Annabi Haruna, waɗanda annabawa ne, ka gaya mun irin zaluncin da a yanzu a bayan ƙasa a Najeriya ba a mana. Ba yanka mutane? Shi ma yana yanka yara ne ƙanana, yana barin mata ya yanka maza, ko haka ne a kisa ta faɗa ko? Yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi zalikum bala'un. Haka Allah ya faɗa. Yana yanka yara ƙanana maza, ya bar yara ƙanana mata. Mu yanzu ana yanka yara ƙanana maza, ana yanka yara ƙanana mata, ana yanka matasa maza, ana yanka matasa mata, ana yanka ba samari maza, ana yanka samari mata, ana yanka tsofaffi maza, ana yanka tsofaffi mata, ana yi wa maza fyaɗe a yi luwaɗi da su, ana yi wa mata fyaɗe a yi lalata da su. Me ba a yi? Duk abin da Fir'auna yake yi yanzu an sha gaban shi. A kissa wasu littafan tarihi da yawa sun ce Fir'auna ya yanka mutane, yaran da aka yanka in an haɗa sun kai 1,000 ko da 300 ne da wani abu, na manta adadin. Yanzu a shekarar da ta wuce na ji limamin masallacinmu na nan jari'i a huɗubar Juma'a yana faɗa mutanen da aka kashe a cikin wannan banditiri da wannan ɓanna da ake yi sun kai mutum 600,000. Kaga an ninka na Fir'auna aƙalla sau 300. To me ba a mana? Menene yanzu na zalunci ba a yi? Wa ma akaratana alaihi min asiri, yanzu wanne takurawa ne ba a yi wa mutane da suke abinda inda gaban shirka ma suna yi ba? A filin kiyama ne Allah ya ce mana ranan da uwa za ta haifi ɗanta, inna zalzalatas sa'ati shay'un azim, yauma menene ce wataran nasa wa mahum. To haka Allah ya faɗa ranar da uwa za ta haifi ɗanta, ta da kullu za ta hamlin hamlaha, uwa ta haifi ɗan, ta bar ɗan ta gudu, tana ta kanta, ɗan na ta kan shi, uba ya gudu ya bar 'ya'yan shi, mata ta gudu ta bar miji, miji ya gudu ya bar matar. Kaga mutane suna maye. Allah ya ce ba maye bane, ba maye na sun sha wani abu bane, azabar Allah ce ta tsanani. Wallahi duk wannan a Najeriya yanzu ana mana. Kaga mutum, ni akwai wanda na gani ajin mu ɗaya da shi a firamare, wallahi in ba domin ya kira sunana na gida ba, ni da sai na ɗauka wani ne mai kama da shi. Ya rubta gaba ɗaya, ka san rubta, Malam ko? To ya rubta gaba ɗaya, a ruɗe yake gabaki ɗaya. Abin da ya tambaye ni ma kawai ya nuna a ruɗe yake gaba ɗaya. Muna gaisa, wani ina gajiya, ya kira ni da sunan gida da ake kira na, sai yake tambaya na da Allah yana son waya siya kuba ko ina da shi. Kuba fa, ni na naga kuba, me zan yi da kuba? Saboda Allah, Malam Muhammadu, to abu ne a ruɗe yake. Mutane an shiga cikin imuwa, mutane an shiga cikin ruɗani saboda azaba da wahala. Amma kuma ƙasa fa da arziki, ƙasa da kuɗi, su waɗanda ke mulkin suna jin daɗi, duk abin da suke so suna yi. Jiya na ga jawabin da wani sanata wanda ya maye shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Adams Oshiomhole, ɗan jihar Edo ne. Mu duk wanda ya abu muka sani na alheri sai mun faɗa, ba ruwanmu da wai jam'iyyar ka, ina ka fito, yaran ka, kabilar ka, addinin ka, wannan duk bai dame mu ba. Yace yana magana da shugaban sanatoci, yace ba za ka hana ni ne magana ba, ko wannan ce magana ta ta ƙarshe sai na faɗa. Ka sa mutane wannan sanat ɗin yanzu, ya ce wannan majalisar ta sanatoci ko kuma majalisar National Assembly ɗin da na sanatoci da na reps, wakilai kenan, ya ce mutane sun yi losing confidence a kanmu, suna ganin mu marasa amfani, azzalumai, marasa gaskiya, marasa tausayi. Haka ya faɗa a fili. Ya ce ana akwai kuɗi fiye da tiriliyan 103 da NNPC ta ce yana hannun wasu daga cikin jami'ai da 'yan kwangilanta da 'yan waye wanda ba za ta iya faɗa ba. Ya ce tiriliyan 103 ba abun wasa ba ne da za a basu a ce wai sun ɓata an yi shiru. Ya ce kai a matsayinka na shugaban majalisar sanatoci.
Ana zargin ka in baka sani ba, kuma kai ka san kayi, an samu dama na ɗaukar ayyuka a NNPC, 'ya'yanka ka tura. Aka saba ka'ida, aka ɗauki 'ya'yanka aiki, aka ba su manyan mukamai. 'Ya'yan talakawa suna neman yadda za su biya kuɗin registration na shiga SS1 ko SS2 ko 3 ko JS1 ko 2 ko 3. Ya ce NNPC ta ce ta ba da kuɗi, ina ganin ko biliyan nawa ne ko tiriliyan nawa ne, wai ta ba bankuna don kasa durƙushe. Aikin NNPC ne? Akwai NDIC, Nigerian Deposit Insurance Corporation, wanda su act ɗin da Babangida decree ɗinsu shine su ringa lura da bankuna, ana sa ma bankuna ido, ana kallo, ana regulating, ya zama cash base ɗinsu kaza, capital base ɗinsu kaza, asset base ɗinsu kaza. NNPC ce ke ba bankuna kuɗi kuma? To don me za ta ba su? Kuma ba a san bankunan da ce ta ba ba. Ya ce to wannan zalunci ne, ba za mu yi shiru ba, za mu yi magana. Tiriliyan 210 su ɓata a lokacin da 'yan Najeriya suke gwagwarmayar cin abinci, suke cikin halin matsanancin rashin tsaro, ana kashe mana sojoji masu ƙoƙari, ana kashe mana 'yan sanda masu ƙoƙari. Duk abin da ake yi na zalunci na Fir'auna, gaya mun wanda ba a yi ba yanzu. Gaya mun. Hanyar ramnan mu biyu da Baba Hamisu daga Katsina za mu dawo. Mai girma wazirin Katsina ya ce min ga inda za mu bi, na ce to, amma ni gaskiya ba ta nan muka ba. Sai na ce mu direba na, muna zuwa, na ce na nuna mai ta inda zai mu biyo kawai, na ce mu bi. Muka yi ta addu'a. In ka bi hanyar na Malam Muddu, tsakanin kana binta da ka shiga makabarta da tsakar dare ba bambanci. Motoci ne ɗaiɗaiku wanda ba masu nisa ba. 'Yan sandan da suke gurin da sojojin, wallahi azim akwai motocin da ba ma taya, ba wai ta faci ba. Ta yana za su yaƙi 'yan ta'adda? Wannan cewa shi ne zaman lafiya, shi ne abin da ake ganin wai za a zauna a yi shiru a kai. To annabawa sun zo domin faɗa da zalunci.